Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Jinjina ta musamman zuwa ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar. Vive le Niger, vive la jami'an tsaron ƙasar Nijar. Allah ya taimake ku, Allah ya kare ku, Allah ya ba ku nasara akan duk abin da kuka sawa gaba, musamman ma tsare ƙasa da kuma jajircewa da kuke yi wajen tsare mu na ƙasa. Wannan babban al'amari ne, babban abun farin ciki ne da kuma murna da jin daɗi na al'umman Nijar da kuma al'umman Najeriya, musamman ma a yankin Zamfara. Muna taya junanmu farin ciki da kuma jin daɗi a yayin da Allah ya ba jami'an tsaron ƙasar Nijar samun dama da nasara na riƙe wannan shahararren ɗan ta'adda wanda yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda 40 da ƙasar Najeriya take biɗa ruwa a jallo. Allah ya ba jami'an tsaron ƙasar Nijar dama sun kama shi. Muna jinjina ma waɗannan jami'an tsaro, Allah ya taimake su, Allah kuma ya ba ku nasara. Ya kamata ko a nan kaɗai al'umman Nijar da kuma al'umman Najeriya ku sani cewa tabbas da Nijar da Najeriya uwa ɗaya ce uba ɗaya. Sannan kuma muna ƙara kira da shugaban hafsan hafsan sojoji na ƙasar Najeriya a wancan lokaci da shaiɗan ya kusa ya sa mu haɗa juna rigima ko kuma rikici da ka so ka haɗa ƙasarmu, ka gane cewa ƙasar Nijar wallahi masoyiya ce ga ƙasar Najeriya. Da yau ƙasar Nijar tana da adawa ko ƙiyayya da ƙasar Najeriya, wallahi wannan ɗan ta'addan idan suka kama shi sai sun sake shi, sai sun ƙara bashi ma ƙwarin gwiwa ne ya je ya ci gaba da yaƙa wannan ƙasa taku, ya addabe ku, ya kashe talakawan wannan ƙasa. Amma jami'an ƙasar Nijar ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai ɗan uwanci, ƙasa ce mai halacci wacce ba ta da mantuwa. Yau ɗan ta'addan da ya addabi ƙasar Najeriya, ya addabi musamman ma yankin Zamfara da waɗannan yankuna, yau gashi nan cikin addu'a na bayan Allah da kuma jajircewa na jami'an tsaron ƙasar Nijar, Allah ya ba su nasara sun kamo banzaye, ga su nan sun riƙo su a wulaƙantacce. Kuma in Allah so ya yarda, jami'an tsaron ƙasar Nijar bi iznillahi ta'ala ko Bello Turji da ake ji sai sun kama shi. Da haka al'ummar Nijar da kuma na Najeriya muna kira gare ku da ku natsu, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da yi ma shugabannin ku addu'a Allah ya shirya su, ku ci gaba da yi ma sojawan ƙasashen ku Allah ya kare su, Allah ya ba su nasara akan dukkanin wani azzalumi da yake addaba talakawa. A ƙarƙashin wannan ina da wani muhimmin kira da nake so na yi ma talakawan Nijar da kuma talakawan Najeriya. Ku sani waɗannan ƙasashen naku su ne ƙasashen ku, ba ku da wasu ƙasashe da suka fi muku waɗannan ƙasashen sai ku waɗannan ƙasashen naku. Da haka ya kamata ku tashi tsaye a duk lokacin da kuka ga mutane suna wata gittawa waɗanda ba ku yarda da su ba. Ku yi sauri ku tashi zumbur, ba irin na 'yan iska ba, ku tashi zumbur tsayin daka, ku je ku kai ma jami'an tsaro wannan labarin domin su yi bincike su san me yake shiga, me yake fita. Muna fatan Allah ya taimaki hukumar ƙasarmu na Nijar, musamman ma hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa, da kuma dukkanin jami'an ƙasar Nijar tun daga kama daga mai gadi har babban shugaba. Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya kare su da sharrin makiya na cikin gida da kuma na Nijar, na waje. Da haka vive le Niger, vive la CNSP, vive la Alliance d'État du Sahel cewa da AES. Kar ku manta dai naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahin mutum. Na gode. Ciao.